Kai ya ba wa dama.
Dikko Radda gwamna Radda.
Katsina.
Mustapha Jarfa Matazu ya ce Nura Khalil wanda ke tonar rigima saboda neman riba, ba shakka muddin ya ci gaba da haike wa gwamnatin Malam Dikko Radda da kalmomin son rai, to ya sani sarai za su cire kara da kawaici su sanya kifi a cikin kwaskon tuya mai zafi, shine abin da ya fi muddin ya ci gaba da yayyafin zancen da ba shi da hujja.
Ko sai na faɗa mai filin da muka yi taro muka nuna mai halacci. Yau da an bashi takara ba zai iya faɗin wannan kalma ba. Ai Jarfa ne kake magana da shi. Saboda haka mu mun fara siyasa ne tun muna yara. Ko da ya ga ya sai da ƙuri'un mu, ya sai da kujeran shi, sai ya tafi ƙasashen waje. Saboda haka shi yasa na ce ma shi mace ce take nuna mai hanya, ba namiji ba. Mace take nuna mai hanya a siyasance, ba namiji ba. Duk wanda ya zaɓi Nura Khalil, wallahi ba shi ya zaɓa ba. Wallahi duk wanda ya zaɓi Nura Khalil ba shi ya zaɓa ba, saboda yana sakatariya. Abin da zaka saka mana kenan, muna jin kunya ka, muna jin nauyin ka. To ni nan ina so in tabbatar maka cewa ba gudu ba ja da ba, duk wanda ya ƙara taɓa mana Malam Dikko Umar da mu 'yan sojan baka ne, wallahi ba za mu ƙyale shi, saboda ba ma jin kunyan mara kunya, kuma ba ma shakkan wanda bai shakka. Amma dama baka da kunya a siyasa, zaka iya fitowa gidan rediyo ko media ka ci mutuncin Malam Dikko Umar Radda ko ka ci mutuncin Bola Ahmed Tinubu, wallahi za mu zo mu da maka raddi. Ya abin da zan iya gaya ma kenan.
Za su zo a cikin wannan shiri wanda kamar kullum shiri ne da kan zuwar muku daga ma'aikatar yada labaran jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin da Tabala Salisu Zango. Suna na Kabiru Inuwa, dan Allah sai ku biyo mu.
Ka gwamna Rabbu kai ya ba wa dama.
Dikko Radda gwamna Radda.
Katsina kai.
Wato a siyasa harshe ba iska ba ne da zai busa ya wuce. Harshe iri ne da ake shukawa a gonar jama'a. Wasu kalmomin sukan yi girma su zama inuwa har a samu dandalin hutawa. Wasu su koma kaya da ke komawa ta soki wanda ya shuka ta. Shi yasa dattawa suke cewa kafin mutum ya jefa dutse sama, ya tuna cewa yana iya tsayawa a ƙarƙashin inda zai dawo. Domin dai mutum na iya ɗaukar magana da wasa ya jefa ta a cikin jama'a da niyyar neman suna, matsayin ta goma shi ko neman biyan buƙata. Amma dai ya sani cewa magana tana da ƙwaƙwalwa. Kasancewar jama'a na iya mantawa da fuskar mai magana, amma sau da yawa ba a mantawa da kalmar da ta ciji mutane. Bayani ne kan ɗan takarar sanata Nura Khalil, wanda yana daga cikin dattijan da Malam Dikko ke kallo da mutunci da girma a jihar Katsina, wanda abun burgewa har akwai ɗansa mai riƙe da mukami a cikin wannan gwamnati. Amma duk da haka aka wayi gari Nura Khalil ya kau da kai, ya ɗauki kurada duk inda ya ga reshen bishiyar ɗaukakar gwamnatin Malam Dikko yana toho, sai ya tsaya ya yi kunda tsaya datsa a jihar Katsina domin kawo tsaiko cikin harkokin gwamnatin baki ɗaya. Baya ga zance iri-iri a gari na garari masu haɗari da babu hujja ko ɗaya. To da yake kasancewa duniya kasuwar ɗan koli ce, komai ka ɗauka tabbaci hakika akwai ranar da za a tsaya a lissafi ka biya. Sai ga Mustapha Jarfa daga yankin ƙaramar hukumar Matazu ya zo yana cewa da ba a san asalin salsalar Balbela ba, ta yawan mutane ruba cewa 'yar Madina ce. Da haka ya ce sanata Nura Khalil ya sani, ya kamata ya sani idan an girma a san an girma. Domin idan gwamna Malam Dikko saboda kara da kawaici ya ki ɗauka karara ya kara a kan ƙara, to a sani sun daina kyala kare ya kashe ragon layya. Muddin zai ringa take haƙƙin farin gemun da ke haɓarsa, to tabbaci hakika za su buɗe keji zaki ya fito ya cinye kajin ƙarya. Yana mai cewa idan takobi ya soki jiki, rauni na iya warkewa, amma idan kalma ta soki zuciya, wani lokaci taban kan zauna har ƙarshen rayuwa. Magana ta fi kibiya gudu, kibiya idan tana tashi ana iya kauce mata, amma magana idan ta tashi ba san inda za ta sauka ba. Saboda haka akwai buƙatar Nura Khalil ya gyara kalamansa. Mustapha Jarfa ya ce sani madubi baya ƙawata fuska, yana nuna kawai abin da ke gabansa ne, sannan ya haska abin da ke baya. Saboda haka tonar rigima domin neman riba ba dai a irin wannan tsari ba.
Sunana Mustapha Okashat Musa Matazu, wanda aka fi sani da suna Mustapha Jarfa, kuma ɗaya daga cikin jagorori na sojan baka a na Katsina State. Da girmamawa da mitintawa da dartawa akan ɗan takarar tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Katsina kuma a jam'iyyar APP, wanda a lokacin har ta zama jam'iyyar APC, a yanzu haka ta zama jam'iyyar ANPP, ta zama jam'iyyar APC, kuma sannan a yanzu ɗan takarar sanata a jam'iyyar PDP, wato ko shine a ubanmu Nura Khalil. Na zo don na yi magana da mitinta da dartawa a tsakaninmu da mu da shi. A Malam Nura Khalil wanda muke kallon shi, wanda muka samu tarbiyyar siyasa a da, a yanzu kuma ya gurɓata tarbiyyar nan, domin mu mun yi mashi bauta, ya wahal da zuciyarmu, ya wahal da mu, kuma ya ci amanan mu. Domin na san da a ce a yanzu a jam'iyyar APC aka bashi takara, wasu maganganu da yake faɗawa mai girma gwamnan jihar Katsina da kuma gwamnatin Malam Dikko Umar Radda da Bola Ahmed Tinubu, wallahi tallahi da bai faɗe su ba. Saboda haka shi ya mance da wahal da mu da yayi, sai da mu da yayi a lokacin jam'iyyar APP.
Wanda a lokacin muka ci zaɓe, kowa ya sani, muka ɗauki soyayya shi tsakaninmu ga Allah, so na dan Allah da son Annabi muka ɗora ma Nura Khalil, amma da ya saida mu, ya sai da ƙuri'an mu. To a yanzu kuma ya zo jam'iyyar PDP ta bashi takara, ya rasa wanda zai dinga cima mutunci sai mutanen da suka taho tare da Muhammadu Buhari tun fil azal har zuwa yanzu, har Allah ya ɗauki Muhammadu Buhari, ya ɗauki ran shi, ba mu taɓa mai butulci ba. Yau an wayi gari Malam Nura Khalil ba wanda zai dinga cima mutunci sai irin wannan mutanen. To ni shine nake yin magana da mutunta da daratawa matsayin shi na uba. Idan har bai daina taɓa mana gwamnatin APC ba, wallahi za mu fasa mashi kwai, domin mun san cewa wallahi muka fasa kwai, wallahi sai yayi da na sanin irin abin da yake faɗa.
Amma waɗanne irin ƙwayaye ne waɗannan da in aka fasa za su yi warin?
To ai mu muka yi mashi wahala, mu muka yi mashi bauta. Shi ya san karamar hukumar Matazu a lokacin da ya tsaya takara, jam'iyyar PPP a lokacin ta nuna ma Nura Khalil shi dan halak ne, ta zaɓe shi. Ashe wannan halaccin da muka yi mashi yanzu ya zamo cewa yana muzanta kuma mutanen jam'iyyar APP a lokacin har ta zama ANPP, ta zama APC a yanzu. Saboda haka duk wanda ya zaɓi ma Nura Khalil a matsayin takarar sanata, wallahi asarar ƙwarai kujerar shi, wallahi asarar ƙuri'un shi, duk wanda ya zaɓi Nura Khalil, domin mun tabbata jam'iyyar APC za ta zaɓanta daga sama har ƙasa, babu wake da shinkafa. Kuma ina mai sanarwa 'yan Funtozon, wallahi wancan baban namu a bacin yaudarar mu yayi, a yanzu ma so yake yaudare mu, ya sai da ƙuri'un shi ya bar ƙasan ya koma ƙasashen waje. Kuma ina so in gama shi Baba Nura Khalil, ina girmama shi ne ya darata saboda wancan taron da muka yi, dan ni har yanzu ina ɗaukan duk mutumin da ya jam'iyyar APP har zuwa wannan jam'iyya bai taɓa canza jam'iyya ba, ko kuma ko ya canza jam'iyya ko bai jam'iyya, ina ɗaukan shi a matsayin shi na sahihin mutum. To amma shi Nura Khalil ba sahihin mutum ba ne ba, iya gaskiya zan faɗa. Kuma abin da yasa zan kama
Amma ya ne ba sahihi ba? Akwai hujjoji?
Eh, akwai hujjoji mana, ina da hujjoji.
Ba mu muji.
A ranar zan faɗi hujjojin, suna nan tafi.
A'a, wai wannan so mun taɓa ne gara a buta.
A'a, yi haƙuri. Sauri ne kake jarfa fa suna na, ka je ka bincika jarfa na suna na fa. Ko kana so nuna ma harkar jarfancin ne?
A zan so in ji wannan jarfa akan wannan mutumin da kake magana akan sa a yau.
Ya ka ji shi Nura Khalil, abin da nake so ka sani cewa Nura Khalil da ka gani, na rantse maka da Allah, word by word ba inda ba mu je neman ƙura a zaɓe shi ba. Kuma wallahi yanda aka kaunaci Nura Khalil a lokacin, wallahi a jihar Katsina ba a so Malam Muhammadu Buhari ba radiyallahu anhu, Allah ya ji kanshi, Allah ya mashi rahama. A yanzu kuma Nura Khalil, na rantse da Allah, ko ba ko bai iya cin ta ballanta na Funtuwa. Ina gaya maku gaskiya ne. Saboda haka shi yasa Nura Khalil idan har bai daina zuwa yana taba mana gwamnatin mu ba, wallahi tallahi ba ma jin nauyin shi, zamu zo mu fasa mashi kwai. Kuma idan ka ce mu yi lissafin kwan da zan fasa mashi, ai mu wahal da mu yayi, ya ci amanan mu, mu yan jam'iyyar APP a lokacin.
Amma ya ce wannan gwamnatin tana tauye haƙƙin ƙananan hukumomi, kana da abin cewa?
To wannan gwamnatin tana tauye haƙƙin ƙananan hukumi, wallahi dan baya cikin jam'iyyar ne, da an bashi takara wallahi ba zai faɗi wannan abin ba. Wallahi Nura Khalil da an bashi takara, da ya zo jam'iyyar APC aka ce Nura Khalil shine dan takara, ko da takaran kansila ne, wallahi ba zai faɗi wannan al'amarin ba. Amma dan saboda me? Ya ga jam'iyyar APC ba shi da hanyar da zai shigo ta. Saboda haka mu yan jam'iyyar APC ne, kai mu nan aka same mu, kuma nan za a bar mu a jam'iyyar APC. Wanda ya shigo ga ya tafi, wallahi abu biyu ne ya kawo shi. Kuma duk mutumin da kaga yana kuka yana ihu, wallahi dan ya tabbatar ba zai ci zaɓe ba. Mun ta dan dutse shi zai ci Funtozon, kowa riga ya sani.
Amma kake kallon kalaman zargin nasa?
Yo, kalaman zargin nashi, shi so yake a jawarcin shi, kuma an rasa wanda zai mai dame raddi. Shi yasa na ce zan zo mai dame Baba Nura Khalil raddi, kuma na fara mai dame raddi, wallahi sai ya ce wannan dan da na haifa, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mani. Kai Nura Khalil, in kai zaka zama cikin yan sojan baka, ka zo dan Allah mu baka fom ka zama cikin yan sojojin baka a Katsina State. Saboda mu yan sojan baka ne halatattu wanda muka yi gwagwarmaya muka sha wahala har yanzu, ba za ba mu so kuma wani ya ce zo mu zo ka taimake mu, domin ni har yanzu na fara siyasa ba a bani mota ba ballantana mashin, ko ban taba cewa wani ya bani mota ba ballantana keke, ban taba zuwa office din wani ce bani kwangila ba ballantana maka na mancin haka, ban taba zuwa gun mai girma gwamnan jihar Katsina ce mai girma gwamnan jihar Katsina bani kwangila ba. A'a, ni ina yin siyasa ne akan ra'ayi. Shi yasa nace ma shi dan sojan baka zaman kanshi yake. Saboda haka Nura Khalil, ka zo mu baka form na sojan baka, kai ma ka zama dan sojan baka. In kuma ka Nura Khalil baka daina taba mana gwamnatin da muka zaba ba, a wancan lokacin mun zaɓe ka, ka ci zaluntar da mu, ka cuce mu, ka ci amana mu. Yanzu ba baka takara ba shine kake cewa wai kai yanzu gwamnatin jam'iyyar APC ba ta maka komai.
Ya ce kasancewar ɗansa a cikin wannan gwamnati ba zai hana shi faɗin gaskiya ba fa.
To ya ce ma ɗan nashi ya bar jam'iyyar mana, ce ma ɗan nashi ya bar gwamnatin mana.
Ya ce ma dan nashi ya bar gwamnatin nan. Na gama duk abin da Nura Khalil yake faɗa tamkar yana ja mana baki ne. Ranar za mu yi tafsirin yana nan tafa nan da kwana 3 zuwa 4. Wallahi in muka ta fara yin tafsirin abubuwan da Nura Khalil ya mana a siyasa, sai ko kuma ina son tabbatar ma cewa akwai mutanen da suka nemi takara tun wancan lokacin jam'iyyar APP, lokacin Malam Muhammadu Buhari, lokacin da muka dinga daga masara muna yawo, ana tsine mana, ana mana yawo, ana cewa ta lankwashe. Mutanen sun je sun nemo arziki, suna taimakon al'ummar jihar Katsina. Amma baka da wanda Nura Khalil zai zaka iya daga hannu ka ce ga Nura Khalil, ko shi ko matar shi sun zo sun taimaki jihar Katsina. Ko ma da aka ba dan nashi kujeran, ka ga man dan nashi ma me ma al'umma? Dan nashi bai ma iya kallon ka, kuma gadin wannan abin yayi a wajen sai a siyasance. Zaka mu muna kira ga Malam Dikko Umar da ya ci gaba da ayyukan alkhairin shi, ya ci gaba da ayyukan alkhairin shi. Ina so in tabbatar maka cewa mu babu wani dan gangan da zai zo nuna mana ganganci a siyasa ko ya faɗa mana gwamnatin da muka zo muka zaɓa. Zaka mu yan jam'iyyar APC ne hayo uwa da uba, ba gudu ba ja da ba. Wanda ya taba mana Malam Dikko Umar da Bola Ahmadu Tinubu, wallahi tallahi za mu yi mai wankin babban barko. Idan ka ce kana tallan Bola Ahmed Tinubu, to Peter Obi ke so in talla? Ka je kai tallan Peter Obi, ni kuma tallan Malam Ahmadu Bola Ahmed Tinubu da Malam Dikko Umar da kai. Dikko Umar da ya zama na dole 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 ne a jihar Katsina, kuma shine dan takara, kuma shine zai takara, kuma shine wanda za mu zaɓa. Duk jihar Katsina babu dan takarar da ya kamala Dikko Umar da. Kuma ina son tabbatar muku cewa babu wani sahihin dan takara a Najeriya wallahi wanda ya kai Bola Ahmed Tinubu. Wannan shine magana ta. Shi wannan wanda yake nema ya aibanta mana Malam Dikko Umar da, wallahi mu kalle shi ko da sufofi, saboda haka sufofin shi na nan za mu fito da shi. Da ka kalli maganar da yake yi, wallahi tallahi shi ke jagorancin kanshi ba, mace ke jagorancin shi a jihar Katsina.
Da gwamna da shugaban ƙasa gaba ɗaya za a kai su ƙasa ranar zaɓe.
To mu ba gudu ba ja baya, mu yan jam'iyyar APC ne, muna nan akan jam'iyyar APC. Kuma shi ya ai shi yasa nake so mu ce ma ya manta lokacin da muka yi jam'iyyar APP da mu da shi. Ni dan karamar hukumar Matazu ne, ko sai na faɗa mai filin da muka yi taro muka nuna mai halacci. Yau da an bashi takara ba zai iya faɗin wannan kalma ba. Ai jarfa ne kake magana da shi. Saboda haka mu mun fara siyasa ne tun muna yara. Ko da ya ga ya sai da ƙuri'un mu, ya sai da kujeran shi, sai ya tafi ƙasashen waje. Saboda haka shi yasa na ce ma shi mace ce take nuna mai hanya, ba namiji ba. Mace take nuna mai hanya a siyasance, ba namiji ba.
Kamar ya mace ce ke nuna masa hanya a siyasa?
Duk wanda ya zaɓi Nura Khalil, wallahi ba shi ya zaɓa ba. Wallahi duk wanda ya zaɓi Nura Khalil ba shi ya zaɓa ba, saboda yana sakatariya. Wanda ya zaɓi Nura Khalil ba shi ya zaɓa ba. Saboda haka zaɓen Nura Khalil wallahi ƙuri'a ɗan dutse ce. Duk inda ka zaɓi Nura Khalil.
Ya ne yana da sakatariya, me kake nufi da haka?
A'a, wannan ai na gaya ma a Qur'ana fashin baki. Shi Nura Khalil yanzu baki yake ja mana. Wato ko irin su Nura Khalil da muke kallon su dattawa a siyasance, kuma dattawan da suka gwagwarmaya a siyasa, suka gurɓata da siyasa su. Wato ko ni ina ganin Nura Khalil idan yana wannan maganganun, yana so kan gwamnatin da yaran da ya koya ma siyasa suka yi, in yana so kan su, wallahi sai tamkar yana koya mana yadda za mu wulakanci ne mu tozarta shugabanni. Shi yasa nace Baba Nura Khalil, ka yi haƙuri, kana ja mana baki. Wallahi kada mu yi tafsiri kuma mu fasa kwai. Saboda haka kujeran da ke nema, wallahi kujera ce ta 'yan kasuwa, kujera ce ta 'yan kasuwa. Duk wanda ya zaɓi ma Nura Khalil, ya zaɓi Muntari Ɗan Dutse. Iya magana da zan gaya ma kenan. Duk dole dole ne, duk dole dole ne a jihar Katsina. Kuma sannan ina so in gaya ma, in bai yi tallar Bola Ahmed Tinubu ba, to wa zan talla? Ai ka je kai tallan naka, in tallan nawa. Malam Dikko Umar da shine a jihar Katsina zai yi takwas in Allah ya yarda. Sani ba ka Bola Ahmed Tinubu zai yi takwas in Allah ya yarda. Sannan wani ɗan arewa ya zo ya yi takwas. Kai Malam Nura Khalil, a Matazu Local Government fa ba irin wahal da mu da ba a yi ba a kanka, ba irin cin mutuncin da ba a yi da mu ba a kanka lokacin jam'iyyar PDP. Kai mu muna APP, kai kana su PDP tana wahal da mu. Amma yanzu yau mu abin za ka saka mana kenan, muna jin kunya ka, muna jin nauyin ka. To ni nan ina so in tabbatar maka cewa ba gudu ba ja da ba. Duk wanda ya ƙara taba mana Malam Dikko Umar da mu yan sojan baka ne, wallahi ba za mu ƙyale shi, saboda ba ma jin kunyan mara kunya, kuma ba ma shakkan wanda bai shakka. Amma da baka da kunya a siyasa, zaka iya fitowa gidan rediyo ko media ka ci mutuncin Malam Dikko Umar da ko ka ci mutuncin Bola Ahmed Tinubu, wallahi za mu zo mai da maka raddi. Ya abin da zan iya gaya ma kenan. A da abin da za mana Qur'ani 100% za mu ba Malam Dikko Umar da a jihar Katsina.
Madadin ma'aikatar yaɗa labaran jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin da Tabala Salisu Zango, Fauziya Mamman Lawan Dawai, kamar kullum ita ce jami'a kara kaina. Ni da na shirya na gabatar, sunana Kabiru Inuwa, nake cewa bi salam, na baku da alherinsa.
Za mu bi ka gwamna, Rabbu kai ya ba wa dama.